الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta farko da ta ƙarshe ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya ni'imta mu da falalar haɗuwa a wannan masallaci Masjidul Ikhlas da ke nan unguwar Sharaɗa a birnin Kanon Dabo, yau 21 ga watan Jumada Al'ula shekara 1447 ta hijirar manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam, wadda ta dace da 11 ga watan 11 shekara ta 2025 miladiya. Darasi na biyu cikin darussan tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muke karatu daga cikin Suratul Hijir. Allah ya albarkace mu da abin da muke karantawa da abin da za mu aikata. Daga yanzu da yardar Allah, rana irin ta yau, ranar Talata, ita ce ranar da za mu rinka yin wannan karatu. Idan dama ta samu a sake sa wani za a sa, amma a yanzu dai da wannan za mu fara in Allah ya so. Muna roƙon Allah ya albarkace mu da albarkar Alƙur'ani. Mun yi karatu zuwa aya ta 77, yanzu za mu tashi daga aya ta 78 zuwa abin da ya sawwaƙa. Allah Ubangiji ya sa mu karanta daidai, mu fahimta a daidai, kuma mu yi aiki da daidai. Allah ramma Adam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين.
وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين.
وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين.
Na'am.
فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين.
فانتقمنا منهم.
فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين.
Na'am.
ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين.
Na'am.
وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين.
Na'am.
وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين. فأخذتهم الصيحة مصبحين.
Na'am.
فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
Allah ya maka albarka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, kuma haƙiƙa mutanen Laika sun kasance azzalumai. Fantaqamna minhum, sai muka ɗora musu azabar ɗaukar fansa. Wa innahuma, kuma su mutanen Laika da mutanen da suka gabace su na mutanen Annabi Lut, garuruwansu labi imamin mubin, ai suna kan hanya na tafarki bayyananne wanda kuke gani ba ɓoyayye ba ne. Walaƙad kazzaba ashabul hijril mursalin, Wa atainahum ayatina fakanu anha mu'ridin. Kuma haƙiƙa mutanen Hijir su ma sun ƙaryata manzanni, kuma mun ba su ayoyinmu, amma sai suka kasance masu bijirewa daga gare su. Wa kanu yanhituna min aljibali buyutan aminin, kuma sun kasance suna sassaƙar gidaje daga duwatsu, suna zaune a cikin kwanciyar hankali da aminci. Wa kanu yanhituna min aljibali buyutan aminin fa akhadhatuhum as-sayhatu musbihin. Sai azaba ta tsawa ta kama su alhali suna wayewar gari a cikin asuba. Fama aghna anhum ma kanu yaksibun, sai ya zama abin da suka kasance suna aikatawa bai amfana musu komi ba wajen kare su daga wannan azaba. Waɗannan ayoyi da muka karanta ɗori ne akan ayoyin da aka ɗauko jerin gwanon bayani na tarihin annabawa a cikin wannan sura. An fara a baya daga Annabi Ibrahimu alaihi salam, watlu alaihim naba'a Ibrahim, da kuma a'a wa nabbihum an daifi Ibrahim. Bayan an gama sai aka yi labarin Annabi Lutu alaihi salam, falamma ja'a ala lutinil mursalun. Da aka gama da Annabi Lutu alaihi salam, Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin labarin da ka ji na Annabi Lut, inna fi dhalika la ayatan lil mu'minin, hakika a ciki akwai aya a bar ɗaukar izina ga masu imani. To sai Allah ya faɗi labarin waɗansu annabawan, shine ya kawo mutanen al'aika. Wa in kana ashabul aikati la zalimin. Wannan in ɗin mukhaffafa ce min ath-thaqila, ma'ananta qad, ai wa qad kana ashabul aikati zalimin. Haƙiƙa mutanen aika su ma azzalumai ne irin waɗanda suka gabata, waɗanda ka ji na Annabi Lutu alaihi salam. Mutanen ashabul aika, ai ahlul aika wa sakinu al'aika. To ina ne al'aika? Dukkan malamai suka yi ittifaki cewa al'aika su mutanen Annabi Shu'aibu ne, duk da a nan ba a faɗi sunansa ba, amma an san da cewa mutanen Annabi Shu'aibu ne alaihi salam. To a waɗansu surorin ai Allah bai taɓa ce musu ashabul aika ba in banda a nan da kuma suratu Sa'ad. To me yasa a nan ya ce musu al'aika bayan a wasu wuraren yana ce musu mutanen Madiyana, wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba? To tunda Annabi Shu'aibu dan Madiyana ne, sai aka ce menene alaƙa tsakanin Madiyana da al'aika? Waɗansu suka ce al'aika sunan wani gari ne daban, Madiyana sunan wani gari ne daban, shi an haɗa masa garuruwa biyu ne. Waɗansu malamai suka ce a'a, gari ɗaya ne mai suna biyu. Dama ana iya samun gari ɗaya kuma yana da suna biyu. Ya ahla Yathriba la muqama lakum farji'u, yaquluna la in raja'na ila al madinati. Wani gari ne wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce innaha taba, ya ce ita ce kuma taba. A wani wuri ya ce innaha taiba, duk gari ɗaya ne. Sannan Makka ana ce mata Makka, ana kuma ce mata lallazi bi Bakka, ai duk gari ɗaya ne. Sai aka ce duka gari ɗaya ne, ana ce masa Madiyan, ana ce masa Aika. Waɗansu malamai suka ce a'a, gari ne wanda yake da ƙauyuka da waɗansu wurare na zaman mutanen da suke kewaye da garin. Waɗanda suke kewaye da garin su ne ake ce musu ashabul aika, waɗanda suke zaune a cikin birni su ne ahlu Madiyana. Wannan zancen yana da ƙarfi, saboda menene ma'anan al'aika da Larabci? Al'aika wato shine alhadiqa allati tajtami'u fiha al-ashjar, duk lambu Ko gona wadda take cike da bishiyoyi manya-manya, ko kuma ka ce ashajarul multaf almujtami, bishiyoyi masu yawa waɗanda suka yi duhu, wanda mutane za su iya zama su samu hutu da nutsuwa a ƙarƙashinsu, su ake ce musu, in ka tara sai a ce wannan al'aika. Idan suna da yawa sai a ce al'aik, kamar yadda attamra dabino ƙwaya ɗaya, attamru dabinai da yawa. Don haka al'aiku wurare-wurare inda ake da wuraren hutu a ƙarƙashin itatuwa, al'aika kuma wuri guda ɗaya. To sai aka ce wannan garin al'aika shine kamar garin da yake kewaye ko yake gefen birnin Madiyana, amma duka garin da yankunan wurin wuri ne mai daɗin zama wanda yake da bishiyoyi, amma inda bishiyoyin suka fi yawa a gonakin wajen gari, waɗanda ke zaune a wurin sai a ce musu ashabul aika, waɗanda suke zaune a tsakiyar birni sai a ce musu ashabu Madiyana. Da aka tashi halakawa, da yake yayi wa'azi da mutanen garin da waɗanda suke haɗe da garin, ai duk wa'azin ya shafe su. To da suka ƙi sai aka halaka su gaba ɗaya, sai zama an haɗa da ashabul aika da ashabu Madiyan. Al'aika ita ce ƙira'ar mafi yawan malaman ƙira'a. Abu Amr da Hamza da Kisa'i da Asim duk suna kira karanta al'aika da ma'arifa na alif da lam akan al'aika. Amma ƙira'ar Nafi' da ƙira'ar Ibnu Amir da ƙira'ar Ibnu Kathir suna karanta laika. Wa in kana ashabu laikati la zalimi. Sai aka ce to menene bambancin aika da laika? Waɗansu malamai suka ce al'aika su ne bishiyoyin, laika shine sunan garin da bishiyoyin ke ciki. Waɗansu suka ce al'aika shine idan wuri ɗaya ne, in ka haɗa su duka kuma sai a ce laika. Ko ma menene, mun hararo ma'anar wa in kana ashabul aikati, ana nufi waɗansu mutane ne da suka samu gata ta cin moriyar zama a wani wuri mai cike da ni'ima. Sun ci gajiyar moriyar wannan ni'ima, sai suka canza ni'imar, baddalu ni'matallahi kufran, sai suka canza wannan ni'imar da kafirci, sai suka ƙi bin Allah da ya ba su wannan ni'imar. Sai Allah ya turo musu da Annabi Shu'aib, sai zai musu wa'azi. Sai suka ƙara bayan kafircinsu kuma sai suka fara ayyuka na ta'addanci, sai ya zama suna kafircewa Allah, sun yi azzulmul akbar ta hanyar zaluntar kansu da kafirci, sai kuma suka hada da zaluntar 'yan uwansu. Sai zama duk wanda yake da ƙarfi zai danne na ƙasa. 'Yan kasuwa sai suka fara tauye mudu, ko duk wani abun da awo za a yi, ko na sikeli ko kuma na mudun da za a auna, sai suka tauye mudun suka kuma tauye sikelin. To shi Annabi Shu'aibu da ya zo sai ya musu wa'azi akan abubuwa guda uku. Na farko, halinsu na kafirci. Na biyu, halinsu na tauye mudu da tauye ababen awo. Na uku kuma shine fashi da makami, irin wanda mutanen Annabi Lutu suke yi. Waɗanda suke da kuɗi sai su zama 'yan jari hujja, sai su tauye mudu domin su rinka ci a jikin talaka. Wanda baya da jarin da zai yi kasuwa ya yi wancan, sai ya zama ɗan fashi, sai ya tsare hanya, sai zama dukkan garin kowa mai laifi ne. Shine Allah ya ce wa in kana ashabul aikati la zalimi, waɗannan mutane azzalumai ne, sun yi zalunci da zaluncin kafirci, sun kuma yi zalunci na zaluncin tsakaninsu na bil adama. Ina fata ana fahimta. Idan an ce azzalimun, yana ɗaukan ma'anan azzulmul akbar, la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Kafirci shi ma ana kiransa zalunci. Duk wanda ya bauta wa wani ba Allah ba yayi zalunci. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruka fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. In ka bauta wani ba Allah ba, ka zama cikin azzalumai. Ya qaumi innakum zalamtum anfusakum, me suka yi? Bittikhadikum al-ijl, kun bauta wa ɗan maraƙi, kun bar Allah, don haka kun yi zalunci. To shi yasa Allah ya ce musu la zalimin, su azzalumai ne.
Domin duk wanda ya bauta wa wani ba Allah ba yayi zalunci, domin yayi zalunci a cikin haƙƙin Allah. Bauta haƙƙi ne na Allah shi kaɗai. Idan ka ɗauki haƙƙin wani ka ba wani, ka yi zalunci, duk da cewa kanka ka zalunta. Shi yasa yace innakum zalamtum anfusakum. Allah ya fi ƙarfin a zalunce shi. Don haka in kai kayi zalunci, amma zaluntar kanka kai, ba Allah ka zalunta ba. Shi yasa Allah zai ce wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun wa ma zalamnahum walakin kanu humuz zalimin. Mu ba mu zalunce su ba, su suka yi zalunci, domin kafirci zalunci ne. Kuma Allah ce wal kafiruna humuz zalimun, ai kafirai su ne azzalumai. Don haka shi yasa yace musu la zalimin. Sannan zalunci ne kuma tauye haƙƙin wani ɗan uwanka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace Ubangiji ya ce inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Kar ku rinka zaluntar junanku ta hanyar wani ya ci kayan wani ba tare da haƙƙi ba. Allah ya hana kuɗin wani kar ya shiga hannunka sai da haƙƙi. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan, la ta'kulu illa an takuna tijaratan, sai dai idan kasuwanci ne an taradin minkum ko wani abin da akwai yarjejeniya. Idan mutum dukiyar wani ko jinin wani ko mutuncin wani ya shiga hannunsa, sai bai yi da shi yadda ya kamata mai adalci ya yi ba, ya yi zalunci. To wannan zaluncin yana cikin abin da mutanen aika suka yi, sai Allah ya kama su da shi. Ina fata an fahimta. Don haka sun yi zulmun ne fi ma bainahum wa baina rabbihim, da kuma zulmun fi ma baina anfusihim. Shi yasa Allah ya ce haƙiƙa waɗannan mutane azzalumai ne, sun kai makura wajen zalunci. Duk abin da ka ji an yi wa ashabul aika, ba an musu bane haka kawai, an yi musu ne saboda su azzalumai ne. Fantaqamna minhum, Allah ya ce shi yasa sai muka ɗauki fansa a kansu. Intiqam shine a yi maka abu kai kuma sai karama. Shi Allah duk abin da zai yi to sai an yi masa yake ramawa. Shi Allah baya taɓa mutum da zalunci idan shi mutumin bai taɓa wani haƙƙin Allah ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk wanda kaga Allah ya halaka sunan, wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu, duk alƙaryar da kaje Allah ya halaka ta to ta yi zalunci. To shi yasa su ma da suka yi zalunci fantaqamna minhum. Shi kuma Allah wallahu azizun zuntiqam, Allah shine maɗaukaki mabuwayi kuma wanda yake iya ɗaukan fansa. Dukkan mu bayin Allah, duk ƙarfinka akwai abin da za a maka sai dai ka haƙura, ko kai waye. Akwai kuma abin da za a maka sai dai kai Allah ya isa. Akwai abin da za a maka baka ma isa kai Allah ya isan ba. To amma Ubangiji shi ba haka bane. Wannan rauni ne da ɗan adam yake da shi. Kowane mutum a duniya sai da aka cuce shi. Ko annabawa ba su zauna haka ba sai da suka samu abokan adawan da suka zalunce su. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwa. Kowane annabi ma yana da yan adawa. Yan adawa ai cuta suke. Inda ya adawa irin adawa ce irin wadda take haifar da albagda da ashahna da hasada da sauransu. To akwai mutumin da, ko kuma kowane mutum, akwai wanda mutum yake iya ramawa, akwai wanda mutum bai iya ramawa. To shi Allah ba haka bane. Shi yasa Allah ya ce fantaqamna minhum, sai muka ɗauki fansa a kansu. Wannan kamar Allah yana ishara ne wa duk wanda zai ɗauki halin mutanen aika da cewa shi ma fa Allah zai ɗauki fansa a kansa, domin Allah baya barin takwana. An fahimta? Kuma idan ka ga Allah bai yi azaba ba wa wanda ya cancanci azaba, to sai dai idan falalar Allah ce ta sauka a kansa sai Allah ya ce ya yafe. Amma Allah Maɗaukakin sarki zai iya rama duk wanda ya tsokano shi. To shi yasa ya ce fantaqamna minhum, saboda Allah Maɗaukakin sarki shine azizun, shi ya ɗaukaka ya buwaya, ba wanda ya fi ƙarfinsa, kuma baya bari in an yi sai ya rama. To shine zuntiqam. To waɗanda Allah ya ga dama idan an yi masa ya yafe, yakan iya yafewa. Kamar yanzu a wannan zamanin namu ana yin abubuwa da yawa sai Allah Maɗaukakin sarki ya yafe. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Kuna yin abu da yawa Allah yana yafewa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake koyar da mu mu rinka roƙon Allah al'afu, shine Allah ya afuwa ya rangwame. Domin idan Allah ya ga dama komai aka masa yana iya yafewa.
Yana iya a yi kafirci ma kuma sai ba zai yi intiƙami ba a nan duniya. Wani irin kafirci ne yanzu ba a yi? Ta yiwu daidai da ko sama da irin na mutanen aika, amma yanzu Allah baya halaka mutane saboda afuwarsa, sai sa baya intiƙami irin na nan duniya. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Tunda kai kana cikin wannan al'umma, to ba za a musu irin waccan azabar ba. To saboda addu'a ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kar Allah ya rinka ramawa irin yadda yawa mutanen baya, ko an yi yayi haƙuri, in ya so sai an je lahira ayi. To amma a lahira kan dole sai an yi. Shine ma'anar wato wallahu azizun zuntiqam, Allah yana ɗaukar fansa. To akwai ɗaukar fansan da Allah zai ce tamatta bi kufrika qalilan, ka ci gaba da cin moriyar kafircinka, ba zan kama ka a nan ba, innaka min ashabin nar, sai ka zo tuku. To su sai Allah ya kama su, shine fantaqamna minhum. Anan akwai tambaya, Allah ya ce sun yi kuma ya kama su, yanzu kes ɗin ya mutu, magana ta ƙare, tunda sun yi laifi kuma Allah ya kama su, shikenan takurin gus? A'a, akwai saura. Idan mutum ya yi laifi ba na kafirci ba, sai Allah ya kama shi a nan duniya, to ta yi magana ta ƙare. Amma idan laifin da mutum ya yi kafirci ne sai Allah ya kama shi, to wannan intiƙam ɗin ba shi ne asalin azabarsa ba, azabar tana zuwa. Wannan intiƙam ɗin kaman an kamo shi ne zai je ya yi awaiting trial. Idan yana zaune a cikin kabari ko duk abin da aka yi masa, irin yadda za a ba da sammaci ne a ce a je a kamo wane mai laifi. Idan aka kamo mutum ɓarawo, kafin a kama shi ya yi targaɗe, kafin a kama shi ‘yan tamore sun dake shi, kafin a kama shi ta yi ma ya fasa ido. Idan aka zo yin masa hukunci akan ya yi sata, za a ce za a yanke maka hukuncin kaza, amma tun da ƙafarka ta karye, don haka za a rage maka hukuncin. Ana la'akari da me ya faru wajen kama shi. To shi ma duk azabar da Allah ya yi wa waɗannan an yi ne wajen kamo su kafin su zo a zo a yi shari'ar. Don haka shari'ar sai an je gaban Allah. Don haka wannan fantaqamna minhum ba magana ta kare ba ne. Wannan duk abin da ka je Allah ya musu azaba ya yi ne domin a kamo su su zo wurinsa. To garin kamowar ne sai Allah ya sa a yi mummunan kamo, shine ka ji duk abin da aka yi azaba wa mutanen baya. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa'adhaqahumullahu al-khizya fil hayatid dunya, Allah ya ɗanɗana musu azabar wulaƙanci a duniya, amma wala azabul akhirati akhza. In an je lahira, azabar lahira ta fi wulaƙanci sama da wannan abin da aka yi. Shi yasa Allah zai ce a duniya an yi masa azaba, amma wala azabul akhirati ashaq, azabar lahira ta fi tsanani. To wannan shine ma'anar fantaqamna minhum, sai muka ɗauki fansa a kansu, amma ɗaukar fansa irin ta wanda za su yi ana gani, za a yi musu suna gani. Shine fa akhadhat humus sa'iqatu wa hum yanzurun, suna ji suna gani aka kama su saboda su gane ba su fi ƙarfin Allah ba. Amma wannan duk kamun da aka yi, in aka je lahira kuma akwai azaba. Allah ya tsare mu da kafirci. To shine Allah madaukakin sarki ya ce fantaqamna minhum, sai su ma muka ɗauki fansa a kansu. Wa innahuma, su biyu yana nufi masakinu qaumi Lut wa masakinu ashabil aika, garuruwan mutanen Annabi Lut, mutanen Sadum, da garuruwan mutanen Annabi Shu'aib, ai suna nan akan hanya a fili. Bi ma'ana wa inna masakina qaumi Lutin wa masakina qaumi Shu'aib ay ashabil aika labi imamin, ay labi tariqin mubin, ay mustabinin wadih. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mutanen Annabi Lut da mutanen Annabi Shu'aib, kamar yadda Ibn Kathir ya ce, ba sa da nisa tsakaninsu na gari, domin mutanen Makka da Madina idan za su yi tafiya zuwa Sham ta hanyar garinsu suke bi, kuma suna ganin wuraren da aka halaka waɗancan mutanen. Shi yasa Allah ya ce da su wa innakum latamurruna alaihim musbihina wa billayl, ai kuna bi ta hanyar su kuna gani. To shi yasa nan Allah ya ce wa innahuma labi imamin mubin, ai suna kan hanya da kuke bi. Me yasa ya ce imam? Al-imam nan ba wai na imam na limanci ba, Al-imam ma'anansa shine ma ya tammu bihil insan, abinda duk za ka yi koyi da shi. To titi ma hanyar tafiya ana kiranta imam, li'anna al-musafira ya'tammu bit tariqi liyasilahu liyat abunan liyusilahu ila qasdihi, saboda ai hanya ya zama kamar limamin ka, don shi kake bi har ta kai ka inda zaka je. To shi yasa Allah ya kira hanya da suna imam, saboda hanyar su suke bi kuma za su ga ta gefen garuruwan da aka halaka su suke bi. To shi ne ma'anan labi imamin mubin. Kuma an kira al-imam da al-imam domin ma'khudhu ne min wato amma, al'ammu kuma shine al-qasdu. Shi yasa Allah ya ce wala amin al-bait al-haram, bi ma'ana qasidin al-bait al-haram. To duk inda ka nufa kana tafiya sunan abun imam ko kuma itimam. To shi yasa Allah ya ce wa innahuma labi imamin mubin. To sai Allah ya ce walaqad kazzaba ashabul hijr al-mursalin. Yanzu dai an ji labarin mutanen Annabi Shu'aib alaihi salam. Mutanen Annabi Shu'aib alaihi salam su ne mutanen Madian. Mun yi cikakken bayani a kansu da tarihinsu a cikin Suratul Araf da Suratul Hud. Waɗannan garuruwa da wanda yanzu za mu faɗa na Ashabul Hijr da waɗannan na Ashabul Aika da mutanen baya na mutanen Annabi Lut suna da kusanci sosai. Shi yasa a surori da yawa sai kaga Allah ya jera labarin su a wuri guda, saboda suna da alaƙa ta kusancin zamani da kuma alaƙa ta kusancin irin laifuffukan da suka yi da kuma alaƙa ta kusancin irin kamun da aka yi musu. Ba za ka ga sun haɗu da Annabi Nuhu alaihi salam ba, don mutanen Annabi Nuhu alaihi salam ba da irin wannan azabar aka musu ba. Ba za su haɗu da mutanen Annabi Musa ba, don ba da irin wannan halakawar aka yi musu ba. Amma su dukansu za ka ji fa akhadhat humur rajifatu, fa akhadhat humus sayhatu, an gane ko? Da kuma su mutanen Annabi Lutu alaihi salam duk tafiyar kusan iri ɗaya ce. Shi yasa a Suratul Araf sai Allah ya jera su, sai ya fara kawo mutanen Annabi Salihu wanda su ne a nan a tsakiya Ashabul Hijr. Sannan sai ya kawo mutanen Annabi Lutu alaihi salam a tsakiya wanda a nan su ne na farko. Sannan sai ya kawo mutanen Annabi Shu'aib alaihi salam, wancan a can su ne na ƙarshe, a nan kuma suna tsakiya. A cikin Suratu Hud sai sake jerawa irin haka, Annabi Salihu shine farko bayan Annabi Hud, sai kuma Annabi Lut alaihi salam, sai kuma Annabi Shu'aib alaihi salam. An fahimta ko? To amma a can gaba a cikin Suratu Ash-Shu'ara shi kuma sai ya fara da Annabi Salihu shi ma a can, Annabi Lut alaihi salam a tsakiya, sai ya kawo Annabi Shu'aibu a can ƙarshe. Kazzaba ashabul aikatil mursalin idh qala lahum Shu'aib. To kaga tunda a can Allah ya ce idh qala lahum Shu'aib, ka tabbatar Annabi Shu'aibu shine mai ashabul aika. To waɗannan lokacin da Annabi Shu'aib alaihi salam yake musu wa'azi wa mutanensa, kamar da yake cikin Suratu Hud, sai ce la yajrimannakum shiqaqi an yusibakum mithlu ma asaba qauma Nuhin aw qauma Hudin aw qauma Salih wa ma qaumu Lutin minkum biba'id. Mutanen Annabi Lutu ai suna kusa da ku. Kaga ya kawo Shu'aib, ai sai kawo mutanen Annabi Salihu, sai Lut, sai waɗannan, saboda a jere dama Allah yake kawo su. Sai ce su ba su da nisa da ku, suna kusa da ku ta wajen gari, kuma suna kusa da ku ta yadda ana gama da mutanen Annabi Lutu sai Annabi Shu'aibu, sai shi kuma ya zo ya bayyana. Fantaqamna minhum wa innahuma labi imamin mubin. Mutanen Annabi Shu'aib alayhi salam laifuffukan su kamar yadda muka ce, na farko kafirci. Kowane annabi idan ya zo yana farawa da maganar tauhidi ne. Wa ila Madyana akhahum Shu'aiban qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Don haka shine farko, don haka ya nuna su kafirai ne. Qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum fa awfu, qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum fa awful kayla wal mizan. Kaga ya nuna suna tauye mudu, awo irin na mudu, wal mizan kuma suna tauye irin na awo na skeli. Duka biyu suna tauyewa. Wanda duk abin da zai sayar ana aunawa da nauyi ne, yana tauyewa. Wanda duk abin da zai sayar ana auna wajen yawa ne, shi ma yana tauyewa. Shine fa'uful kaila wal mizan. Laifi nawa kenan?
Biyu. Na farko malakum min ilahin gairu, na biyu kuma fa auful kaila wal mizana. Sun nasa ashiya'ahum, kar ku rinka tauye wa mutane kayan su. Wannan duk jingine ne akan wancan, domin in ka tauye mudu ka tauye kayan mutum. Sai ce wala ta'thaw fil ardi mufsidin, ku daina yin barna a bayan ƙasa. Wannan shine fashi da makami. Ai wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Annabi Shu'aib, Annabi Salihu shi ma wala ta'thaw fil ardi mufsidin, kar ku rinka fashi da makami. Su ma nan wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, fashi da makami. Kamar yadda Annabi Lutu alaihi salam, innakum lata'tuna rijala wa taqta'una sabila, kaga fashi da makami su ma. To waɗannan laifuffukan da suka haɗu, shi yasa Allah ya haɗa su a nan, saboda ka gane duk inda waɗannan laifuka suka haɗu akan mutane, to sun cancanci Allah ya musu azabar fantaqamna minhum, ko ba a musu a nan ba a musu a can. To abin takaici shine duk waɗannan abubuwan mu a zamanin mu ana yin su, dukkan su ana yi, plus abubuwan da ma babu su a Alƙur'ani. Duk abin da ka je an halaka mutanen baya akan sun aikata a wannan zamanin da ya fi kowane zamani albarka saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sai mutane kuma baddalu ni'matallahi kufran, sai suka canza wannan ni'imar Allah din sai ta zama kuma abin butulci wa Allah. Sai suka yi abubuwan da annabawan baya, waɗansu annabawa ma ba a yi su ba, waɗansu annabawa ma ba a yi irin wannan laifin a zamanin su ba. To wannan shine bala'in da yake cikin al'ummar mu a yanzu, wanda shi yasa kaga Allah yana yawan kawo waɗannan labaran saboda mu ɗan yanzu su ɗauki izina da su. Ai ba Allah yana ba da labari kawai don ka ji daɗin cewa an yi abu kaza a gari kaza ba ne. A'a, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fu'ada, mu tabbatar da zuciyarka akan abin da kake daidai ne. Sannan ku kuma mutane, saboda wannan labaran da kuke ji, laqad kana fi qasasihim ibra, akwai abun ɗaukan izina idan dai kuna da hankali. To shine Allah madaukakin sarki ya ce walaqad kazzaba ashabul hijril mursalin, mutanen Hijir su ma sun ƙaryata manzanni. Alhijir wani gari ne wanda shi kuma shine mazaunin mutanen Annabi Salihu alaihi salam. Annabi Salihu sunan mutanensa Thamud. Wannan Thamud din sunan kabilar ne, amma sunan garin da suka zauna Alhijir. Alhijir din wani yanki ne da yake da garuruwa da suka harhaɗu, sai ake kiran wurin Alhijir. Wannan wurin yana cikin ƙasar Saudi Arabia a yanzu, yana wato arewa maso kudu na Saudi Arabia a cikin jihar Madina. Madina babbar jiha ce, tana ɗaya daga cikin jihohi masu girma a Saudi Arabia. Daga cikin local government da suke ƙarƙashin Madina akwai local government ɗin Al'ula. To ƙarƙashin wannan local government ne akwai wannan garin Alhijir. Waɗanda suke ganin hotuna a cikin kusa ga hotunan waɗansu manya-manyan duwatsu waɗanda suke da alamar mutane sun fafake su, da alamar mutanen baya sun zauna a cikinsu. Wannan wurin a yanzu ana kiransa Mada'inu Salih. To shine Alhijir, shi ne wanda Allah yake nufi a nan, domin hijir a Alƙur'ani yana zuwa da ma'anoni guda uku ne. Wannan Alhijir ɗin yana nufi garin mutanen Annabi Salihu alaihi salam. Yawma yarawna almala'ikata la bushra yawma idhil lil mujrimina wa yaquluna hijran mahjura. Wancan hijir ɗin ba wannan ba ne. Ranar da kafirai za su ga mala'iku, to ranar kan babu albishir ga kafirai. Wa yaquluna, sai dai kafirai su rinka ce musu hijiran mahjura, kukan nesa nesa da za ku samu albishirin Allah. Kaga ya zama alhijir bi ma'anansa as-saddu wal man'u, a hana ka samun wani abu, ko at-tahrimu min ash-shay, a haramta maka wani abu. Sannan alhijir yana zuwa a cikin Alqur'ani da ma'anar shamaki ko alhajiz, kamar yadda Allah madaukakin sarki ce wa huwa alladhi marajal bahraini hadha adbun furatun wa hadha milhun ujajun wa ja'ala bainahuma barzakhan wa hijran mahjura. Wancan hijir din ma'anarsa shamakin da Allah ke sawa a tsakanin ruwa da ruwa, ta yadda wannan ruwan ba zai shiga cikin wannan ba, bainahuma barzakhun la yabai. Wannan barzakh din shine hijir. Sannan hijir kuma yana zuwa da ma'anan al'aql, hal fi dhalika qasamul lidhi hijir. Wancan hijir din ma'anansa hankali. To amma a nan kuma Allah da ya faɗi alhijir yana nufin sunan gari wanda mutanen Annabi Salihu alaihi salam suka zauna a ciki. Walaqad kazzaba ashabul Hijr al-mursalin. Allah ya ce sun ƙaryata al-mursalin. Al-mursalin jam'i ne na manzo. Annabawa nawa aka tura musu? Ɗaya ne. Wa ila samuda akahum salihan. Me yasa aka ce manzanni bayan kuma manzo ɗaya aka tura musu? Domin duk wanda ya ƙaryata manzo ɗaya kamar ya ƙaryata dukkan manzanni ne. Domin dukkan annabawa saƙonsu ɗaya ne. An fahimta ko? Dukkan annabawa, wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Kowane annabi in ya zo, ya qaumi u'budullaha ma lakum min ilahin gairu. Don haka idan ka ƙaryata ɗaya, ka ƙaryata su gaba ɗaya ne. Kuma idan da za ka yi imani da duka, sai ka ce wannan shi baka yi imani da shi ba, ya sa mutum ya kafirce da duka sauran. Innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan. Allah ce duk wanda yake raba tsakanin annabawa ya ce zai yarda da wannan ya bar wancan, wanda ya zama cikakken kafiri. To shi yasa su sai aka ce sun karyata dukkan manzanni saboda sun karyata nasu manzon. An fahimta ko? Walaqad kazzaba ashabul Hijr al mursalin wa atainahum ayatina, kuma mun ba su ayoyinmu. Fakanu anha mu'ridin, sai suka kasance masu kauda kai, masu bijirewa daga ayoyin. Waɗansu ayoyi ne, ayoyin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su na fili. Dama annabinsu ya ce musu qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, aya da hujja ta zo muku daga Ubangiji. Don haka albayyina a nan ita ce wannan ayatina. Ayoyin Allah akwai shar'iyya, akwai kauniyya. Ayar Allah da Allah ya tura musu mafi girma shine wannan wa'azin da ya musu. Ai duk abin da annabi ya karanta musu, Allah ya ce ai ya zama ayar su. Kamar da mu ayar mu alqur'ani za a ja, su kuma ayar su fa littafin da aka ba wa annabin su ya karanta musu shine ayar. Sannan ayar ai ba ɗaya bace, kaga sun zama ayatina. Sai yana daga cikin ayoyinsu kuma na fili, banda ayoyi na karantawa, an ba su kuma aya ta fili, shine lokacin da suka ce masa kai Annabi Salihu, wa inna dhunnuka laminal kadhibin, muna gani ƙarya kake yi. Fa'ti bi aya, in dai gaskiya ne ka zo da wata aya, in kunta minas sadiqin. To shine sai ya zo musu da hadhihi naqatullahi lakum aya, ga ayan nan Allah ya ba ku wannan taguwa. To wannan taguwar sai ta zama aya, in ka haɗa ta da waɗancan ayoyin sun zama ayatina, mun ba su ayoyinmu. Fakanu anha mu'ridin, sai suka bijirewa ayoyin, ayoyin da ake karanta suka ki aiki da su. Ita kuma wannan ayar ta tagumin taguwa da aka aiko musu da ita, aka ce da su laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum, ita ta sha ruwa yau, ko kuma ku sha ruwa gobe. To su kuma fa'aqaruha, sai suka yi mai suka soke ta, suka yanka ta, suka kashe ta. Kafin su kashe ta ma fakazzabuhu, sai da suka kare ta shi akan ayoyi shar'iyya, fa'aqaruha, sannan sai suka soke ta. Kaga sun kafirce da duka ayoyin kenan. To shine Allah ya ce fakanu anha mu'ridin, sai suka bijirewa ayoyin. Wa kanu yanhituna min aljibali buyutan aminin. Karka ɗauka fa na hana musu wata ni'ima ne yasa suka yi haka. Sai Allah ya ce a'a, na ba su dama ta yadda duwatsu suke samu sai su fafe, sai su sassaƙe, sai su ƙera gida a cikin dutsen, sai su zauna a ciki. An fahimta? Sun samu damar da za su iya fasa dutse, sai su ɗauki dutsen, sai su zo da shi, sai su gina gida irin yadda suke so. Shine wa samudan ladina jabu sakhra bil wad, sai su ɗauko su zo da shi su gina. Sannan sun samu kuma wa kanu yanhituna min aljibali buyutan, suna kuma samun damar da aljibal sai su samu babban dutse sai su sassaka, ba wai sai ka ɗauka ka fasa ba, shi kansa dutsen zaka huda ciki, sai kai flat ɗinka a ciki, sai ka shiga ciki ka zauna. Saboda dama da Allah ya ba su. Aminin, kuma suna cikin zaman lafiya da aminci.
Ka samu gida irin wanda kake so. Har irin wannan gidan fa Allah Maɗaukakin sarki ya ce tattakhiduna min suhuliha qusuran, cikin sauƙi fa suke gina soro, bene, babban gida, mansion shine qasr. Sannan wa tanhituna aljibala buyuta, in kun ga dama kuma sai ku je ku huda dutsen da kansa sai ku zauna a ciki, kuma aminin, kuna cikin aminci. Allah ya haɗa maka wannan duka, amma kuma ka ƙaryata ka kafirce. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce da na tashi kama su, shine fa akhadhatuhum sayha, sai azabar tsawa ta kama su, musbihin, daidai lokacin da sun yi baccin su sun huta, daidai lokacin wayewar gari sai azaba ta sauka musu. Shine fa akhadhatuhum sayhatu musbihin. Allah ya ce fa ma aghna anhum ma kanu yaksibu, sai zama duk abin da suka kasance suna aikata bai musu amfani ba. Gashi sun gina gidaje, gidajen nan ba su kai yadda za su iya tserar da su kar azaba ta same su ba. Da aka tashi musu azaba, sai Allah ya musu azabar da duk inda kake sai azabar ta fito da kai. Ba ruwa aka yi musu ba, ballantana ka ce suna cikin dutse, ai ruwa ba zai je kan dutse ba. Da Allah Maɗaukakin sarki ya tashi kama su, fa amma samudu fa uhliku bitaghiya, sai Allah ya sa aka yi musu wata irin tsawa mai bala'in ƙara, wanda idan ka ji wannan ƙarar za ta fasa dodon kunnen mutum. Don haka wannan abun ya sa dole su sai suka fito saboda tsananin ƙarar. To suna fitowa waje kuma sai aka fara girgizar ƙasa, shine fa akhadhatuhumur rajfa, shine irin abin da aka yi wa mutanen Annabi Shu'aib. Su mutanen Annabi Shu'aibu su ba tsawa, su an haɗa musu tsawa ne, ai an haɗa musu da tsawa da girgizar ƙasa, ƙara a kunne, girgizar ƙasa a ƙasa, da kuma fakazzabuhu fa akhadhahum azabu yawmi dhulla. Sai aka turo musu da wani girgije, sai da suka gani sun ɗauka girgijen na ni'ima ne, a sai girgije ne wanda yake cike da azaba a ciki, kawai sai fara aman wuta. Haka sai zama wuta daga sama, girgizar ƙasa daga ƙasa, ga kuma tsawa a tsakiya. Shine abin da Allah ya wa mutanen Annabi Shu'aib. Mutanen Annabi Salihu kuma aka yi musu tsawa, sai da suka fito kuma sai ƙasa ta fara jijjiga a kansu. To wannan shine abin da Allah Maɗaukakin sarki ya musu. Da sassafe aka yi musu wannan, lokacin da kowa yana nan a gida, kuma lokacin da kowa ya gafala, lokacin da ba wanda yake tsammani za a yi azaba, to sai azabar ta zo. In ba ku manta ba, waɗancan su ma inna mau'idahum as-subh, su ma wannan fa akhadathum sayhatu musbihi, da sassafe kenan. Allah ka tsare mu da azabarka. Fama aghna anhum ma kanu yaksibun. Wannan ma kanu yaksibun ko ya zama abin da suka yi aiki, suka tara, suka giggina, wannan ba zai bai musu amfanin komi ba, saboda sun mutu sun bar shi. Ai duk abin da suka gina, Allah Maɗaukakin sarki ya sa sun mutu, fatilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu, sai gashi gidajen suna nan wofi ba kowa a ciki, amma su an gama da su. Kaga wannan aikin da suka yi kenan na gini na yanhituna minal jibali buyutan. Ko kuma ya zama yaksibun shine lokacin da suka ga azabar ai sun fara gudu, shine fanaqabu fil biladi hal min mahis. Da ana jin azaba sai kowa ya fara gudu, yana neman inda zai buya da inda zai laɓe kar azaba ta kama shi. Allah ya ce duk waɗanda aka zo musu azaba sai da suka yi irin wannan. To wannan guje-gujen, kamar yadda ɗan Annabi Nuhu ya ce sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma, ai kuwa sai yayi ɗan ƙoƙarin sa. To wannan ƙoƙarin da suke ta yi bai musu amfanin komi ba, sai da azabar ta kama kowa daga cikin su. Kuma da Allah ya gama da su bai bar wanda zai ba da labari daga baya ba ma. Shi yasa ce fa hal tara lahum min baqiya, kaga akwai wanda Allah ya rage wanda zai zama shi zai ba da labari? Babu kowa, dukkan su Allah ya gama da su. Kuma akan halaka waɗannan mutanen ne Allah ya ce fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim. Wannan zunubi da suka yi sai Allah Maɗaukakin sarki ya kama su da shi. Fasawaha, sai Allah ya daidaita garin, ya zama kowa ya koma ƙasa. Wala ya khafu uqbaha, Kuma Allah baya jin tsoron gobe me zai faru. Duk wanda ya jika aiki irin wannan sai ya ji tsoron akwai wani abu da zai faru, amma Allah baya jin tsoron gobe waɗansu za su zo su ce me yasa kai wa samudawa haka. Duk waɗanda Allah ya halaka su magana ta ƙare, kuma wallahi ba wanda ya isa ya sake ɗaga maganar. Shine wa malahum min nasirin, ba wanda ya isa ya zo ya magana wa Allah ya ce kayi wa waɗansu kaza, kayi kaza, kayi kaza. Abinda Allah ya kaɗan ne ma, wala azabul akhirati akhza, abinda Allah zai yi a lahira ya fi tsanani akan wannan. Don haka Allah yana ba mu irin waɗannan labaran ne don mu ji tsoron Allah. Idan za ka ji irin waɗannan ayoyi amma ba za su saka ji tsoron Allah ba, to kai asara. Karatun Qur'ani bai maka amfanin komi ba. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama jin irin waɗannan labarai suna sa yana ƙara jin tsoron Allah ne, sai ya ƙara taka tsantsan. Haka kuma ya ladabtar da sahabbansa a kai. Ya taso a hanya daga Madina da za su tafi yaƙin Tabuka, sai bi ta wannan alhijir ɗin da yana gani sai ce da su, sai ga waɗansu sun sauka har sun je sun fara ɗeban waɗansu abubuwa da suka gani a garin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tadkhulu masakin alladhina zalamu anfusahum, kar ku rinka shiga gidajen waɗanda Allah ya halaka su bayan sun yi laifi. Yace illa an takunu bakin, sai dai idan za ku shiga da kuka saboda kuna tuna me ya faru da su, amma kuna cikin annashuwa da dariya da jin daɗi ku shiga ku zaga bayan ga abin da Allah ya yi a nan. Ya kamata ku ɗauki izina ku ji tsoron wanda ya yi wannan kuma zai iya muku. Sai ce sai dai ku riƙa kuka akan kukar ya muku irin haka, saboda tun da ya yi a da zai iya a yanzu ma. Rahamarsa ce kawai ta sa bai yi ba da ganin damansa, amma in yana so ya yi, in ya sha yu'adhibukum, in ya so yana iya muku azaba. Don haka shi yasa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam irin waɗannan ayoyi suna sa da gaske na jin tsoron ne. To mu ma shin waɗannan ayoyi suna sa mu muna jin tsoro idan ka ji ana faɗa? Waɗannan fa mutane ne ‘yan uwanmu, suna da ƙashi da tsoka da jini a jikinsu, kuma duk abin da zai mana zafi su ma zai musu zafi a jiki. Amma ka ji irin abin da Allah ya musu, ba komai ya sa ba saboda sun ƙi su yi abin da Allah ya ce, sun kuma yi abin da Allah ya hana. Amma sai gashi mu a wannan zamanin wa'azi baya amfani, fa ma tughnin nuzur, wa'azi baya amfani wa mutane, suna ji ana faɗa amma ba sa ɗaukar izina da cewa Allahn da ya yi wancan har yanzu yana nan, kuma inna rabbaka labil mirsad, yana nan yana jira ku gama ku zo. Wannan ya ishi ɗan adam ya ji tsoron Allah. Ba a karanta ayoyi irin waɗannan saboda kawai a ji labarin a wuce. A'a, Allah yana yawan maimaita labaran ne saboda idan ka ji, ka ji tsoron wannan Ubangijin. Kuma lalle Ubangiji huwa ahlu taqwa, ya cancanta a ji tsoronsa. Jama'a muna fahimta? To shine ma'anar da Allah Maɗaukakin sarki ya ce fama aghna anhum ma kanu yaksibu. Duk abin da suka riga suka yi bai musu amfanin komai ba, kuma labarinsu ya riga ya ƙare, an gama da su, an kawo waɗansu, an shiga shafin waɗansu, su kuma nasu labarin ya ƙare kenan. Waja'alnahum ahadith wa mazzaqnahum kullu mumazzaq, sun zama sai dai a cikin labarin tatsuniya a ce su wane da su wane an yi su a baya, amma maganar su ta ƙare. Kuma tun da suka aka fara waccan azabar har yau ba a daina ba, ranar kiyama ma za a ci gaba. Daga ranar da Allah ya kama mutum, in dai akwai kafirci a cikin kamu, to za a ci gaba da azaba ne. Daga ranar da ya ga mala'ika ba zai sake fita a cikin azaba ba har abada. So da dukkan kafiran da suka mutu a yanzu ba kwanciya suke suna bacci suna jin daɗi ba, yanzu ma azaba suke sha. Annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Sai an ji ranar kiyama a ce a shiga babbar wannan duk abin da aka yi so mun taɓi ne. To haƙiƙa Ubangijinmu abin tsoro ne. Allah Ubangiji ka sanya mana tsoronka a cikin zuciyarmu, ka sa kuma abin da ake karanta mana ya mana amfani. A cikin ɗan mintocin da suka rage za mu ji kaɗan daga cikin darussa da suke cikin waɗannan ayoyi. Idan lokaci ya yi sai ku gaya mu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa in kana ashabul aikati la zalimin, haƙiƙa mutanen laika azzalumai ne. Babban darasi a nan shine masu zalunci Ku guji zalunci. Masu zalunci, ku ji tsoron zalunci. Duk abin da Allah ya hana kansa, ba yadda zai ya yarda kai kuma ka yi. Idan ko ka ƙi ka aikata, to Allah Maɗaukakin Sarki ya ce duk wanda wa man yazlim minkum nuzikhu azaban kabira, duk wanda ya zalunci a cikinku zan ɗanɗana masa azaba mai girma. Saboda Allah shine kaɗai wanda ko ya yi zalunci ba wanda ya isa ya tambaye shi. Kuma ko da Allah zai ga dama ya yi, dama kayansa ne. Yanzu da Allah Maɗaukakin Sarki mafi tsadar abin da ya bamu shine ranmu, da Allah zai ga dama duk ya kashe mu, shikenan sai a ce ya yi zalunci. Da a ce da ya rubuta shekara 60 za ka yi, sai ya rage, sai ce ya fasa, sai ya kashe ka a shekara 30, sai a ce ya yi zalunci. Idan ka kawo yar akuyar ka ka ɗaure a gida, ka ce sai bayan shekara 2 za ka yanka, sai ta yi shekara 1 sai ka ɗauka ka yanka, akwai wanda ya isa zai ce maka wa ce ka yanka ta? To akuyar kama da ba kai ka halicce ta ba, ba a ga kayi zalunci ba in ka kama kai gunduwa gunduwa da ita, balle in Allah ya ga dama ya gunduwa gunduwa da mu. Kayansa ne dama shi yayi, in ya ga dama duk abin da ya mana ba zalunci ba ne. Amma sai ya ce shi ba zai yi zalunci ba. In kaga kayi ya, in kaga yayi maka kayi ne, to kai kuma sai ka yi wa wanda bai yi ba. Wanda bai ci kayanka ba ka ci kayansa. Wanda ya ida maka aiki ka biya shi. Wanda ya cancanci wani haƙƙi ka bashi. Wanda ya baka amana ka isar. Idan baka yi haka ba to ka yi zalunci. Duk kuma wanda yake zalunci ta yiwu jiya yayi ya kwana lafiya, saboda shekaran jiya ma yayi ya kwana lafiya, yau ma yana cikin yi, kuma gobe ma zai ci gaba. To sai Allah ce a gaya musu, wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Kada ka ɗauka Allah ya rafkana ne ga waɗannan azzaluman abin da suke yi. A'a, Allah bai manta ba, kuma Allah bai rafkana ba. Inna ma yu'akhiruhum li yawm, yana jinkirta musu ne, akwai ranar hisabi. Tashkhasu fihi al-absar, shine ranar da ido zai daina fata. Ana fahimta ko? Don haka mu guji zalunci. Darasi na gaba shine Allah ce fantaqamna minhum wa innahuma labi imamin mubin, suna kan wata hanya a fili. Shin wannan yana nuna cewa ya halatta mutum ya kai ziyara a waɗannan wuraren domin buɗe ido, domin gane wa kai, domin kwafar tarihi? Wannan malamai suka ce baya halatta a je irin waɗannan garuruwa saboda kawai mutum ya je yawon buɗe ido da shaƙatawa. An yi wuraren shaƙatawa a irin waɗannan wurare yanzu a Saudi Arabia da ake ce Mada'in Salih, amma bai halatta mutum ya je wurin da niyyar cewa ya je ne don buɗe ido ba. Akwai hotel hotel da wuraren hutawa da wuraren zartu da wuraren wane ne, wannan duk bai halatta a ce mutum abin da zai kai shi ba kenan. Sai dai in mutum ya je domin ɗaukar izina ko domin wa'azi wa kansa ko ma waɗansu. Na faɗa ne saboda wannan wurin na Alhijir a yanzu UNESCO ta sa shi ɗaya daga cikin wurare waɗanda suke na tarihi na duniya waɗanda za a iya zuwa a ziyarce su domin buɗe ido, amma banda musulmi. Haramun ne musulmi ya je waɗannan wurare domin yawon buɗe ido. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai dai in za ku je kuna kuka. Waɗansu malamai suka ce da kukan zahiri da kukan zuci, in dai za ka ɗauki izina ne ka ji tsoron Allah ya ƙara maka imani, kana iya zuwa. Amma in dai za ka je ne saboda kawai ka huta, saboda ka je ka ga tarihi, a ce ga mutanen kaza sun zauna a nan, kai da akwai civilization, in dai abin da zai sa ka je kenan, to wannan bai halatta ba. Saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tadkhulu masakin alladhina zalamu anfusahum, kada ku riƙa shiga gidajen waɗanda suka zalunci kansu, fatusibakum ma asabahum, kada abin da ya same su ya same ku. Jama'a mun fahimta? Abin da lokaci ya bamu dama mu faɗa kenan. Wanda muka faɗa daidai Allah ya bamu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.